المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu izalatul asnam min haulil Makka ko haulil Ka'aba, babun da zai mana bayani akan yadda annabi ya gusar da gumaka daga gefen Ka'aba ko daga cikin Ka'aba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد وابن أبي عمر، واللفظ لابن أبي شيبة، قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن أبي معمر عن عبد الله قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة وحول الكعبة 360 نصبا، فجعل يطعنها بعود كان بيده ويقول: جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. A wannan ruwayar Mujahidu ya ce ya ji daga Ma'amaru, shi kuma daga Abdullahi. Abdullahi nan yana nufin Abdullahi ɗan Mas'udin. Idan malaman hadisi suka ce Abdullahi suka yi shiru, to suna nufin Abdullahi ɗan Mas'udin. Ya ce Abdullahi ɗan Mas'udin ya gaya masa yana cewa da halan Nabiyu sallallahu alaihi wasallama Makkata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka, wa haulal Ka'abati 360 nusuba, a cikin Ka'aba akwai gumaka guda 360. Faja'ala yata'anuha bi'udin kana biyadihi, sai annabi ya haɗu yana sukan wannan Wa haddasna wa zada ibn Abi Umara, Ibn Abi Umara ya daɗe a tasar wayar yawmal fatahi. Wannan ya faru ranar da aka yi fatahu Makkata, ranar da aka yi fatahu Makkata. Wa haddasna Hasan bin Ali al-Hulwani wa Abd bin Humayd, kilahuma an Abd ar-Razzaq, akhbarana ath-Thawri an ibn Abi Najih bi hadha al-isnad ila qawlihi zahuqa, har izuwa faɗin sa ja al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa.
Abdullahi.
Mai wahala, to sai ku yi ta shan wahala a rayuwar tasa. Yace daga ran da annabi ya kira da Sahalu, kamar an kunce ni daga jikin da baibai, sai yalwa da arziki yayi ta zuwa. Saboda haka in zaka sa ɗa, annabi ce ku duba sunan da za ku sa wa 'ya'yanku, domin suna yana tasiri a jikin mutum. Suna yana tasiri a jikin mutum. Babu sulhul hudaybiyati fil hudaybiyya, babun da zai mana bayani akan sulhun Hudaybiya wanda aka yi shi a Hudaybiya. Shi Hudaybiya gari ne shi ma, kuma an yi wannan yaƙi na Hudaybiya a shekara ta 6 a watan Zulƙa'ada, ƙarshen shekara ta 6 aka yi Hudaybiya. Shi kuma Hudaybiya, Annabi sallama ya fito da niyyar zai yi aikin umra, shekara ta 6 kenan daga hijira. Ya to da niyyar zai aikin umra, ya yi mafarki Allah ya ba shi iko ya shiga ɗakin Ka'aba har ya kewaye ɗakin Allah. Sai manzo Allah ya wayi gari ya gaya wa sahabbai da tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina mukhalliqina ru'usakum wa muqassirina. Allah ya gaya manzo Allah gashi za gani. Manzo Allah ya wayi gari ya ce to Allah ya na yi mafarki an ce in taho, za mu shiga garin Makka. Manzo Allah ya shiri ya taho Hudaybiya. To taho wanda yayi da niyyar zai yi aikin umra, to da ya zo guda ake kira Hudaybiya, sai Qurayshawa suka ji labari, a in ko wannan rundunar ce da annabi ya taho da ita, ba za mu bari ya shiga wannan gari na Allah ba a wannan kara. To sai aka yi matsaya, shine annabi ya tsaya a Hudaybiya, gunda ake kira Hudaybiya. To sai ya tsaya ya ajiye sansaninsa a nan. Suka turo mutanensu cewa in dai ka baro Madina da niyyar ka shiga Makka, to wallahi ba zai yiwu ba. Mu ne shugabanni a Makka kuma garinmu ne, kai kuma yanzu da baƙi ma ka haɗo ka taho, so da ka baka da wannan damar. Manzo Allah abu dai aka yi ciki kaka, sai manzo sallama ya tura Sayyidina Usman, ya ce kana da alaƙa mai ƙarfi da su a matsayinka na mai arziki mawadaci, je ka ka gaya musu cewa ni ba faɗa na zo ba, ba wanda ya ɗauko kayan yaƙi a cikinmu, dukkaninmu da kayan harama da hajji muka taho da umara, kawai daga zani sai gyauto sai ‘yar baka ko a takobi, gidan takobi, kawai mutum ya riƙe ɗan kayan faɗa na hanya, amma ba da shirin yaƙi muka zo ba. A gaya musu shiga kurin zami mai ɗawafi da Ka'aba mai sa'ayi mu fito. Suka ce gaskiya ba zai yi ba. Sai na Usman yana zuwa, sai suka yi hira, suka yi maganganu da su, aka juya zance, aka juya zance, sai suka jinkirta sai na Usman har kwana 3. Sai shaiɗan ya raya a cikin wannan tawagar cewa anya ba kashe sai na Usman ba kuwa, anya. Sai fa aka dinga yaɗawa labari ya zo an kashe Sayyidina Usman. Sai manzo sallama ya ce in ko har sun kashe Usman, to zan yaƙe su tun daga farkon su zuwa ƙarshen su akan Usman, kuma ina so ku yi min cappa akan haka. To a wannan lokaci sahabbai sai suka yi wa manzon Allah cappa, innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Da aka gama cappar sai manzon Allah ce to Allah ma yana tare da ku. Sai ce yadullahi fawqa ai. Sai manzo Allah ya ɗora hannunsa, Allah ya ce ba hannunka ba ne, hannuna ne. To ka sai ga sai na Usman kuma ya dawo, ashe tsare shi suka yi, suna ta lallashi. Sai na Usman sai suka aiko wani ana ce masa Sahal bayan sai na Usman. Manzo Allah ce to yanzu lamarin zai daidaita. Sai aka zauna za a yi sulhu. Me ya sulhun da za a yi? Yanzu dai ba za ka shiga garin Makka ba. Sulhu na farko, ba za ka shiga garin Makka a wannan shekarar ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, za mu yi sulhu da kai ba faɗa da mu mutanen Makka da kai, so da an yi Badar an yi Uhudu, sun kwashi kashin su a hannu, so da to ba faɗa tsakaninmu da kai tsawon shekara 10. Ya ce na yadda. Na uku, duk wanda ya zo a cikin mutanen Ƙuraishawa ya zo ya musulunta ya taho Madina, za mu turo ka ba mu shi ya dawo wajenmu, namu ne ba naka ba. Duk wanda ya kafirce daga cikin mutanen ka ya taho gurinmu, ba za mu dawo maka da shi ko ba za ka neme shi ba. Annabi ya ce na yarda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai an fahimta. Aka sulhu, aka ce to a rubuta. To a wajen rubutun shine aka samu waɗansu abubuwa. Aka ce Bismillahir rahmanir rahim. Suka ce ina, wannan kalma ba mu taɓa jinta ba sai a wajenka. Ai kawai ka rubuta abin da muka saba, bismikallahumma, shi ne abin da muka saba da shi, amma Bismillahir rahmanir rahim ba mu taɓa ji ba. Annabi ya ce a goge. Aka goge. Aka ce haza ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullahi. Suka ce kai yo, in dai kai Rasulullahi ne mun yadda, ya za mu hana ka ɗakin Allah? Ai rashin yaddan ne yasa muka tsare ka a nan gurin, ka goge wannan. Ya ce a goge. Sai dina Ali ce a to fa ni fa nan ya Rasulullahi ba zan iya gogewa ba. A gane wannan. Sai dina Ali, annabi ce a goge, me kuke so a sa? Kai Muhammad bin Abdullahi. Ya ce na yadda a rubuta, Ali goge. Sai na Ali ce ya Rasulullahi ba zan iya ba. Shi ne ake cewa mai adda'atu ko alhurmatu khairun min adda'ati, wato ganin alfarma da kima ta fi daga biyayya ma a wani lokacin. Sai dina Ali, annabi ce goge, ce ba zan iya ba. Sai dina Umar, sanda manzo Allah yana halin mutala, manzo Allah ya ce halummu ilayya kitaban aktub lakum shay'an lan tadilluni ba'di, ku ba mu takarda da biro in rubuta muku wani abu da ba za ku bata ba bayana. Sai na Umar ya ce a aqum, ku tashi, hasbuna kitabullah, ai ku ƙyale, ku tashi, ku tashi, ku ƙyale manzon Allah, littafin Allah da aka ba mu ya ishe mu. Ai an gane wannan ko? Annabi ya ce a kawo, sai na Umar ya ce ni ba sai an kawo ba, a bar shi. An fahimci wannan nukuran? Annabi ya ce a kawo in rubuta, in sa ku rubuta, sai na Umar ya ce a bar shi, ba sai an yi ba. An fahimci wannan gaban? Annabi sallallahu alaihi ya ce da Sayyidina Ali goge nan gurin a sake. Sai na Ali ce a ya Rasulullah ba zan iya ba. Akwai wanda ya laifi a cikin su? Akwai wanda ya laifi? To me yasa ake faɗa Sayyidina Umar magana a can, kuma ba a gaya Sayyidina Ali magana a nan? Ko ba fahimta ba? Me isa ba a gaya Sayyidina Ali wannan, sai ake gaya Sayyidina Umar wancan? Shi Sayyidina Umar ya hana saboda annabi yana so zai rubuta wani abu a lokacin wanda zai nuna cewa Sayyidina Ali ne halifansa ba sayyidina Abubakar ba, sai Sayyidina Umar ya ƙi. A abin da shaidan ya raya musu kenan. Shi yasa sai aka ce Sayyidina Umar ya yi laifi, ya ƙi ya bi umarnin annabi. A kafin Sayyidina Umar ya Sayyidina Ali ne ya fara. Allah sa an gane. Kafin Sayyidina Ali Umar ya ce a'a ba za a yi ba, Sayyidina Ali ne ya fara. To faro da wannan sai ka tafi kan wancan. Mu ka ga a gurin mu ba wanda ya laifi, duk cikin su ba wanda ya laifi. Manzo Allah ya ce to nuna mun, saboda shi annabiyul ummi ne, annabi ne mai takama da wahayi. Inda aka rubuta Muhammadu Rasulullah ya ce nuna mun, sai ya ce nan ne, daga nan zuwa nan, sai annabi ya sa ya share. Eh, wa ma manzo Allah baya karatu. Idan da yana karatu lartabal mubtiluna, da sai a riƙa cewa koya masa akai. Ai da ya iya rubutu ta zai zuwa ya koyo rubutun ya rubuta Qur'anin. Da ya iya karatun cewa za ai karantowa ya a wani littattafan baya na annabawan banu Isra'ila, shi yasa yanzu yake karantawa. To Allah sai ya ɗauke baya karatun baya rubutun, amma shi ya koyar da karatu da rubutu. Wannan girma ne daga manzon Allah. To sai na Ali, manzo Allah ya ce a goge, sai na Ali ya ce a'a ya Rasulullahi, to annabi da kansa ya samu ya goge wannan gurin. Sai aka yi wannan sulhu. A haka aka rubuta takardar. Shikenan sai aka bayar, aka je aka ce a liƙe, a su riƙe a hannunsu. To tafiya ta tafi, wani daga cikin sahabban manzo Allah daga Makka ana ta'azabtar da shi, sai ya kubuto, ya kubce, sai ya taho gurin annabi. Yana zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallama ya ce da shi, sai waɗannan mutanen Quraysha sai suka turo mutum biyu, ku ba mu wani da ya taho. Annabi ya ce to ka yi haƙuri da alkawarin da muka ƙulla da su ba za mu warware ba. Ya ce ya Rasulullahi yanzu a haka za a kai ni? Ya ce ka yi haƙuri, Allah zai baka mafita. Hakan nan aka kama shi, annabi ya ba da shi, aka tafi da shi. Sai da suka je tsakiyar hanya aka tsaya za a ci abinci a huta. Kasan tafiya daga Makka zuwa Madina ko yanzu a mota ne sai an tsaya an ci abinci, ko kuwa Ko yanzu a mota ana tafi, sai an tsaya a gurin da za a tsaya a ci abinci ko a yi sallah. To sai ya tsaya za ana cin abinci ko za a yi wani abu, sai ya ga takobin ɗaya, ce kai wane, amma takobin nan taka mai kyau, ai aka kera maka ita? A ai wane da wane su suka yi mun kera wannan takobin. Ce mu gani. Yana karɓa ba sai datse wuyansa ba. Habba, ɗayan yana ganin an datse wuyan ɗayan sai ya ranta ana kare, sai gudu. Sai labari ya koma Maka. To duk waɗanda suke musulmai a Makka suna jin tsoron su gudu su je gurin Annabi a dawo da su. Kawai sai suka gudu, sai suka gudu wajen wannan sahabu, sai suka tsaya a tsakiyar hanya, sai ake kira sa'alik. Duk wani ayarin Ƙuraishawa in ya zo zai gitta, sai su ƙwace kayansu, su kashe na kashewa, su koma gida su ƙwace musu kaya. Sai Ƙuraishawa suka ga, a to wannan ai kamar ƙarfi muka ƙara musu, sun san in sun je gun Annabi ba zai warware alƙawari ba, saboda haka kuma za a dawo da su, amma in suka tsaya a gurin wannan ya zama shine wata umda wanda yake tare su, su ne sa'alik. To sai Ƙuraishawa suka rubuta takarda dangane da sulhun da muka yi da kai akan dawo da duk wanda ya musulunta wajen mu, ka dawo mana da shi. To yanzu mun warware wannan, babu wannan maslaha, muna so a cire ta daga cikin maslahar da aka yi. Annabi ce na yarda a cire, na yarda a cire. Aka cire, shikenan sai musulman Maka sai aka dinga tuk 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 kuma ana tafiya Madina wajen manzon Allah. To shine har manzon Allah lokacin da ya zo fito Makka da muka gama, ya to da mutum 12,000. Daga shi sai Abubakar fa suka tafi, amma yanzu ga mutum 12,000 sun biyo bayansa sallallahu alaihi wasallama. To haka dai aka yi Hudaybiya. A ƙarshe manzo Allah ya soke hadayarsa, ya yi aski, ya cire kayansa, ya dawo. Sai da baɗi aka zo umratul qada'i, shine manzo Allah ya shiga yayi umara. Ita ma umarar da aka yi, Annabi ya warware alƙawarin ba, kwana uku da suka ba Annabi, kwana 3 yayi a Maka. Sharadi shi ka yadda kwana 3 zaka ya ce na yadda. Ya zo kuma ya kwana uku ya juya bai canja musu ba sallallahu alaihi wasallam. Amma dai a ƙarshe ya fito Makka ba ga makan ta dawo hannunsa ba. Shi yasa duk wanda ya haƙuri shi yake da riba, kuma haƙuri ne tadda rabu. To haƙurin ne ba ma iyawa, juriyar ce ba a yi, shi yasa sai a yi ta haɗuwa da musiku iri-iri. Amma in dai an yi haƙuri, in Allah ya yarda za a ga ƙarshen alherin abu. Amma in aka ƙi haƙuri sai an faɗa cikin nadama. To Allah ya kare mu. To a taƙaice ne kenan sulhul Hudaybiya, yadda aka yi yaƙin Hudaybiya. حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري حدثنا أبي حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء بن عازب يقول كتب علي بن أبي طالب الصلح بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين المشركين يوم الحديبية، فكتب هذا ما كاتب عليه محمد رسول الله، فقالوا لا تكتب رسول الله، فلو نعلم أنك رسول الله لم نقاتلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي امهه، فقال ما أنا بالذي أمهاه، فمهاه النبي صلى الله عليه وسلم بيده. قال وكان فيما اشترطوا أن يدخلوا مكة فيقيموا بها ثلاثا ولا يدخلها بسلاح إلا جلبان السلاح. Wannan ruwaya abin da take nuna mana, Barra'u bin Azib ya ce na ji Barra'u bin Azib, inji Abi Ishaqa, na ji Barra'u bin Azib yana cewa kataba Ali ibn Abi Talib sulha bainan nabi sallallahu alaihi wasallam wa bainal mushrikina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta sulhu da aka yi tsakanin manzan Allah da mutanen Qurayshawa. Menene abin da Sayyidina Ali ya rubuta? Yawmal Hudaybiyah, ranar da aka yi yaƙin Hudaybiya. Na faɗa a watan Zulqa'ada aka yi, kuma a shekara ta 6. Fakataba, sai Sayyidina Ali ya rubuta haza ma kataba alaihi Muhammadur Rasulullahi, wannan shine abin da manzon Allah yayi sulhu. Faqalu, sai Qurayshawa suka ce la taktub rasulullahi, kar ka sake ka rubuta mana rasulullahi a takardar nan. Falau na'lamu annaka rasulullahi lam nuqatilka, ai da mun yadda kai annabi ne ba za mu taɓa yaƙar ka ba, ai ba za mu yaƙe ka ba. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam li Ali, sai annabi ya ce da Sayyidina Ali in huhu, goge shi, goge rasulullahi. Faqala, sai Sayyidina Ali ya ce ma ana billazi amhahu, Ni kan ba zan goge wannan ba ya Rasulullahi, ko ku ba ni ne zan iya goge wannan ba, Rasulullahi zan goge ba zan iya ba. Ai shi ya yarda Rasulullahi ne, to ya zai goge? Ni ba zan iya ba ya Rasulullahi. Kaga alhurmatu khairu min at-ta'ati, ba kin biyayya sai dina Ali ba, a alfarmar annabin ce ta sa ba zai ba. Fama hahu annabi sallallahu alaihi wasallam biyadihi, annabi ya ɗau hannunsa mai albarka ya ce a nuna masa, sai ya goge gurin. Qala ya ce wa kana fi mashtaratu, yana daga sharadin da aka tsara a sulhul Hudaybiyya, an yadkhulu Makkata fa yuqimu biha salasan. Annabi zai shiga garin Makka, amma fa ba bana ba, ba bana ba, dan duk ta wannan da kai sai dai ka koma, amma bana ba za ka shiga ba. Kuma baɗi ma mun baka ka taho ba da kayan yaƙi ba, ka zo ka shiga kuma kwana 3 rak za ka yi. Garin da kakansa ne fa ya asasa garin, amma ka sharɗanta masa wannan, kuma manzo Allah ya ce na yarda. Kuma in ka shigo kwana 3 za ka yi, wala ya dakhulu ha bi silahin, kuma kaka taho da makami, kar ka zo mana da makami, illa julubbanis silahi, sai makamin da matafi yake iya riƙewa kawai, irin abin da zaka dan iya riƙewa, yar takobinka saboda hanya, ita abin da zaka da, amma banda kwari da baka, banda dawaki, banda wasu abubuwa na garkuwa da kayan fada, karato da su. In ka yadda ka zo musubuta, ya ce na yadda. Aka rubuta wannan sharaɗin. Qultu li Abi Ishaqa, ya ce sai na ce shi wace ya ce na ce da Abi Ishaqa, wa ma julubbanis silahi, menene julubbanis silahi? Qala ya ce alqirabu wa ma fi, takobi, ba kuban takobi da takobin da ke cikin ta kawai. Ka san takobi ne mata gida, to da iya wannan gidan takobin shi kawai zaka iya ɗaukowa da yar takobin shi kenan. حدثنا محمد بن المثنى بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء بن عازب يقول لما صالح رسول الله صلى الله عليه وسلم آل الحديبية كتب علي كتابا بينهم قال فكتب محمد رسول الله، ثم ذكر بناء حديث معاذ غير أنه لم يذكر في الحديث هذا ما كاتب عليه. A wannan ruwayan bai rubuta haza ma kataba alaihi ba, kawai ya rubuta min Muhammadin Rasulullahi. Wa haddathana Isa ibn Ibrahim al-Hanzali wa Ahmad bin Janab al-Misisi جميعا عن عيسى بن يونس، واللفظ لإسحاق. أخبرنا إسحاق بن يونس أخبرنا زكريا عن أبي إسحاق عن البراء قال لما أوصر النبي صلى الله عليه وسلم عند البيت ساله أهل مكة على أن يدخلها فيقيم بها ثلاثا، ولا يدخلها إلا بجلبان السلاح السيف وقرابه، ولا يخرج بآد معه من آلها، ولا يمنع آدا يمكث بها ممن كان معه. قال لعلي اكتب الشرط بيننا بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan ruwaya kamar za ta bayani akan yadda aka yi maslaha. Barra'u bin Azib ya ce lamma uhshira an-nabiyyu sallama inda al-baiti, sadda aka tsare manzon Allah, aka hana shi shiga ɗakin Ka'aba, aka tsare shi daga zuwa ɗakin Allah, salahu ahlu Makkata, sai mutanen Makka suka yi maslaha da manzon Allah, to a zo a yi sulhu. Me sulhun? Ala an yadkhulaha fa yuqima biha salasan, annabi zai shige ta amma tsawon kwana 3 zai rak a cikin Makka. Wala yadkhuluha illa bijulubban silah, ba zai shige ta ba sai da kayan matafiyi kawai. Menene? As-saifa ko as-saifi wa qirabihi, takobi da kubanta. Wala yakhruju bi adin ma'ahu min ahliha, kuma duk wanda ya musulunta a mutanen Makka to ba zai bi manzon Allah ba. Kada ya ga cewa ga annabi ya zo, ya baro Madina, ya zo da ayari, in dai dan Makka ne to kai ya bi manzon Allah, ya zauna cikin kuncinsa. Dan Allah ka ji wannan zalunci. Manzon Allah ya ce na yadda. Sannan wala yamna'u adan yamkusu biha mimman kana ma'ahu, wanda suka taho da annabi in ba su ji daɗin zama da annabi a Madina ba, Allah Allah suke dama a dawo maka, To yanzu an dawo maka, an dawo gida, kada annabi ya hana wani ya ce dole sai ya bi shi ya koma da shi Madina. Da Allah an bai kenan zalunci. Wanda ya matsu a Makka ya fita ya bi annabi don ya samu sauƙi, sharaɗi annabi kai ya tafi da shi. Wanda ya biyo annabi ya gaji da zama da annabi, so yake kai a dawo garin Makka yanzu ya huta, in ya zo ce zai zauna, kada annabi ya ce zai koma da shi. An fito abin ko? Manzo Allah ya ce na yadda. Qala li Ali, annabi ce mun yadda a rubuta. Su sun ɗauka manzo Allah irin su ne? Ai la yumallu minhu sawa'u. In dai ana zaune da shi ba a kosawa wallahi. In dai ka je gunsa sai ka ƙara sansa. In ka baro shi begensa kake yi, in ka tunkare shi ƙaunarsa kake yi, in ka zo ga ka shi kuma mutuwa kake a cikinsa wallahi. Haka annabi yake, sai dai in babu soyayya a cikin zuciyarka. Sai ya ce da sabai a tashi a koma fa, sannan suke tafiya. In an je yaƙi ko cire maka ɗan yatsa ko ƙafa aka yi, ba ka isa ka rabu da annabi sai ka kawo annabi gida. Shi kuma in ya zo ba zai shiga gida ba sai ya shiga masallaci, sai ya yi sallah a masallaci, ya muku godiya, ya gaya muku abin da ya faru tsakaninsa da Allah a wannan yaƙin. Sannan sai ce to na san hali kowa ya tafi kuma. In kana tare da shi baka mallaki kanka ba, shine komai naka. Haka sahabbai suka ji daɗin zama da manzon Allah. Saboda sai manzon Allah ce na yadda, ai in dai ana tare da ni ba za a iya rabuwa da ni ba. Manzon Allah ce Ali zo ka rubuta. Sai zina Ali ya rubuta, annabi ya ce uktubu sharta bainana, rubuta sharadi da za mu tsakanina da mutanen Qurayshawa. Menene sharadin? Bismillahir rahmanir rahim, haza ma qada alaihi Muhammadur Rasulullah. Ka rubuta wannan, wannan shine abin da manzo Allah suka yi maslaha. Fa qala lahul mushrikuna, sai mushrikai suka ce law na'lamu annaka rasulullahi taba'naka, ai da mun yadda kai annabin Allah ne, ai mu ma bin kaza ne. Ya ai da mun yadda kai annabin Allah ne, bin kaza ne. Walakin abin da muke so ka rubuta, uktub Muhammad ibn Abdullahi, muna so ka rubuta Muhammad dan Abdullahi. Ai alhamdulillah sun yadda dai dan Abdullahi ne, sun yadda yana da mahaifi. To ka rubuta mana wannan kai dan Abdullahi ne. Fa amara aliyan an yamhaha, annabi ce da Sayyidina Ali to goge Muhammadu Rasulullahi, goge. Fa qala Ali la wallahi la amhaha. Sai na sai da rantse, na rantse da Allah ba zan goge ba ya Rasulullahi. Zaka ce Sayyidina Ali ya ƙi bin umarnin annabi ko ya raini ga annabi ne? Me yasa kake cewa Sayyidina Umar ya ƙi bin umarnin manzon Allah? Muslim ne ya rawaita. Yace wallahi ba zan goge ba ya Rasulullahi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama arni makanaha. Manzo Allah ce Umar nuna mun gurin da suke so a goge, nuna mun. Fa arahu makanaha famahaha. Sai na Umar ce nan ne ya Rasulullahi. Sai na Ali ce nan gurin ne. Manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka ya goge. Wa kataba Ibnu Abdullahi fa aqama biha salasan, ko ya ce ya rubuta masa ne Ibnu Abdullahi a maimakon Muhammadu Rasulullahi, sai rubuta Abdullahi. Fa aqama biha salasa ayyami, salasata ayyami, da sharadi kuma zai zauna a Makka tsawon kwana 3. Falamma an kana al-yawmu salisu, da kwana na ukun ya zo, qalu li aliyin, sai suka zo ce da Sayyidina Ali, wanda shekara ta dawo fa kenan, sai suka ce Sayyidina Ali haza akhir yawmin min shar'i sahibika, yau ne ƙarshen sharaɗin da muka yi da abokinka bara da ta wuce, kwana uku ku ta cika yau. Fa amurhu falyakhruj, je ka da kanka kai ka rubuta takardar ka gaya masa ya fita daga garin nan. Fa akhbarahu bizalika fa qala na'am fa kharaja. Ya zuciya Rasulullahi, alƙawarin da muka yi da mutanen nan kwana 3 ne, mun je mun dawo an yi umratul qara'i, yanzu mun yi kwana 3, yau take cika, yau sun zo sun mutu ne, yau ne alƙawarin mu zai cika tsakanin mu da su. Annabi ce haka ne, mu muka yarda da wannan alƙawarin, mu tashi a fita, a gaya kowa a fita, kada rana ta faɗi muna nan. Haka aka tashi aka haƙura aka fita aka bar garin Makka. Wa qala ibn Janab fi riwayatihi Makana taba'naka bayanaka. A wata ruwaya ta Ibn Janabir cewa a maimakon taba'naka launa alamu annaka rasulullahi taba'naka ko to a wannan kuma bayanaka, da mun yadda kai annabin Allah ne ai mu baya azami maka, amma tun da dai mu yadda ba gaskiya ba za mu maka mubaya'a. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن قريشا سالفوا النبي فيهم سهيل بن عمرو فقال النبي لعلي اكتب بسم الله الرحمن الرحيم. قال سهيل أما بسم الله فما ندري ما بسم الله الرحمن الرحيم ولكن اكتب ما نعرف باسمك اللهم. فقال اكتب بمحمد رسول الله. قالوا لو علمنا أنك رسول الله لاتبعناك ولكن اكتب اسمك واسم أبيك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اكتب من محمد بن عبد الله. A wannan ruwayar Anas dan Malik Allah ya ƙara da gare shi ce anna quraishan salahun nabiyya, quraishawa sun yi maslaha tare tsakaninsu da manzon Allah. A cikin su fihim Suhail bin Amr, a cikin su akwai wanda suka turo ya wakilce su shine Suhail bin Amr. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallama ya ce da Sayyidina Ali uktub Bismillahir rahmanir rahim, fara rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Fa qala Suhail, sai Suhail ya ce amma bismillahi mun santa, bismillahi mun sani, fama nadari ma Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim ba mu san me take nufi ba, naka ba za mu karɓe ta ba, walakin uktub ma na'rifu, ka rubuta dai abin da muka sani. Bismika allahumma, ka rubuta bismika allahumma shi muka saba da shi. Fa qala uktub min Muhammad rasulullah, ka rubuta daga Muhammadur rasulullahi. Qalu suka ce law alimna annaka rasulullahi lattaba'naka, ai da mun yadda kai annabin Allah ne da mun kaza ne, amma ba mu yadda kai annabin Allah ba ne, shi yasa ba za mu yadda ba. Walakin uktub bismika wasmi abika, kaji danyen kai, sai dai ka rubuta sunanka da sunan mahaifinka, kawai ka rubuta mana sunanka da sunan mahaifinka mun sani. Faqala annabi uktub min Muhammad ibn Abdullah, manzo Allah ce Ali rubuta musu min Muhammad ibn Abdullah. Fashtaratu ala annabi, sai suka ce to ga sharadi abin da muke so a rubuta. Ba fa annabi ne ya rubuta sharadin, su suka rubuta, annabi ce na amince. Menene sharadin? Anna man ja'a minkum lan tarudduhu alaikum, duk lam narudduhu alaikum, duk wanda ya gudo daga wajenka ya zo wajenmu ba za mu dawo maka da shi ba. Wa man ja'akum minna radattumuhu alaina, wanda duk ya zo wajenku kuma namu to ku dawo mana da kayan mu. Faqalu ya rasulullahi ana kutubu haza, sahabbai hankalin su ya tashi, yanzu ya rasulullahi mu za mu yadda a rubuta wannan mutum ya musulunta ya imani ya zo gurin mu sannan mu ɗauke shi ba makiya, ma yadda da wannan maslaha ya rasulullahi? Qala na'am, ya ce yi hakan za mu haƙura, ai muna da target a gaba. Me yasa annabi sai ya gaya musu ya ce innahu man zahaba minna ilaihim fa abadahu Allah, aini duk wanda ya zo wajen mu yake a wajen mu sai ya ji ba zai iya ba ya tafi wajen su, muna roƙon Allah ya ƙara nesanta shi da mu. Da Allah an fahimta? Addu'a ce annabi wanda yake tare da shi ya ji annabi bai masa ba ya koma wajensu, to Allah ya ƙara nisanta shi da rahamar Allah, ya ƙara komawa wajensu, ba a buƙatarsa. Da Allah an fahimta? A to mutum yana maulidi da ana yi wa annabi hidima a gidansu, sai ya ce wai yanzu ba zai yi maulidin annabi ba, shi yanzu ya gano maulidin annabi ba daidai. Ai Allah ya ƙara nesanta shi da ganin girman annabi. Wanda yake tare da manzo Allah ya ce bai yi ba ya koma, annabi ya ce Allah ya nesanta shi. Dan in babanka yana maulidi kaga kai ba zai maulidi ba yanzu, Allah ya ƙara nesanta ka da ganin girman annabi. Annabi ne ya addu'a a Musulun. Wa man ja'ana minhu, wanda kwa nasu ne imani ya ciyo shi ya taho wajen mu, sai ya ja'ala Allahu lahu farajan wa makhraja. Ko mun mai da shi sai Allah ya bashi mafita, sai Allah ya sauƙaƙa masa. In dai nasu ne ya imani ya zo gunmu, ba makawa sai Allah ya bashi mafita. Sai ji Allah ba da usurin ne yusra, sai ko wancan abin na wancan da muka ba da kissa ya faru, shi ne aka fara samun sa Ali tun daga nan. To hadisin ko babin yana da tsayi, yana da sai mu kwana nan.
Gobe ma ƙarasa wanda sai na Umar sai da ya fito ya ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, wai wayannan abubuwan gaskiya ne addinin nan namu kuwa? Mu ne akan gaskiya ko su ne akan gaskiya? Annabi ce Umar, mu ne akan gaskiya. Yace to dan me za mu karɓi kaskanci ya Rasulullahi? Ana kaskanta mu. Manzo Allah ce ni haƙuri ya Umar, ka yi haƙuri Umar, za mu ji gobe yadda ta ƙarke. Sai na Umar sai da ya fusata sosai. Kai a ƙarshe sahabbai ma da suka ga abin, manzo Allah ya ce a soke hadaya, sahabbai ba wanda ya tashi, ba wanda ya tashi. Sai da manzo Allah dan kansa ya tashi ya soke hadaya, ya yi aski, sannan sahabbai suka dinga soke hadayarsu. Haka aka jiyo ba a shiga an yi umara ba. Allah ba mu albarka annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, Allah ya ƙare mu da san annabi. Allahumma salli ala
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Na'am, bismillah. علقت به من كل مداهي أحمدا
عملت به من حادثات التنفل.
وقلت به نار وقلت من النيران ذات التوقد في مده الحبيب محمد رجاء به عفوا وفوز وردوى أمين اللواء الله للوسل مصطفى.
خير أباه الله بالجود والوفاء.
سفي عليه بعد الحق قد سفا.
نبي تشامى بين
زمزم والصفا فضاءت له بالشرق والغرب بلدا دون أن صوب المزن سبعا بقيسه.
ولما اشتكى الفراق جل بغوثه.
وأجل الذي يتغى فجورا ببأسه.
كما جرى بالخلق من قبل
بأسه وكما اعتبر بالبأس جن وكهان بشائره في العافقين بقربه.
تدق مسارات الأواني بربه.
وفيها هتوف للرجيم وحزبه.
نعم مثلها.
آمنة به وشق له في ليلة الوضع إيوان وأقبلت الأملاك تدعو برفقه.
إليهم لكي لا تكون منه بنفسه.
ويعنون قوما يعتدون بشرعه.
نقلنا من الأحوال
أن بوضعه أدات له بالنور بسرى وكنأ تنزع عن شيء النفاس بجاهه.
وعن ذكر في حمل قوم اتباعه.
فكل نبي فاره لم يضاهه. نعم جاء مرتونا ختام إلهي لكي لا يراه يون يوتان إنسان حليمة أبدت من لبانها غرائبا.
وأنزل في لم يكن قط غالبا.
وسير أتان ليس تامل راكبا.
رزقنا له
معجزات عجائبا تسير بها بين الأعناق ركبا وبارك في عين النما وتفجرا.
وبين التلميذ سمعا وأسرا.
فوافاه منها دينه وتحررا.
يحدث أن
ما من كفه جرى إلى أن كفا وانكفف فك زمآن وفي نقد عهد في صحيفة الإضطرا.
دليل عليه أنه سيد الورى.
فلله إنس ولله إنسان به قد تبصرا.
بقوله حديثا
أنه كان من وراء يرى كل من يدنو ويعلم إنبا ومودته قد كلمنه ورسمها.
لأمري ما يخفى ولا ينكر اسمها.
فهابان من قبل ما جاء علمها.
ورسول عنده
للشياطين رجمها ومن قوله ما كان يرجى شيئا ألا فاسمعوا مدح الحبيب فبادروا.
إليه وبالأرواح يا قوم هاجروا.
نبي لرب الأرش فيه سرائر.
سلام ربي
وآية في الليل حائل وإن هجعت عيناه فالقلب يحزن صلى الله عليه وسلم. نعم. Ko a dinga yin baiti goma goma. Ni da so nake a shekara 4 ce an gama. Baiti kowane baiti harafi 29, kuma kowane baiti harafi 29.
Don ana raba shi biyu biyu, kaga a shekara 4 za a gama. Shekara 2 ai rabi, shekara 2 ai rabi. To yanzu muka ƙara kuma, to shekarun za su fi shekara 4 din, sai an kai wajen aƙalla shekara kusan 5 ko 6 ana yi. To mu kuwa lugga ce, tana daga cikin littattafan da ake yi a wajen malaman soro don sanin luggan larabci, sannan kuma tana ƙara maka zauƙin annabi, kamar ishiriniya. Ita ma lugga ce, duk luggar da take cikin alƙur'ani akwai ta cikin ishiriniya. Duk wata tandawara, wata lugga mai tsauri a ƙur'ani, to akwai ta ishiriniya. Kisa wanda ya iya ishiriniya yana iya fassara alƙur'ani, ma'anonin luggar da take cikinta. Yasa ba ka taɓa wuce malamin soro ba a karanta maka a ishiriniya irin su Wuturiya, irin su Daliya, ko wanda muka fara karantawa kuka daina zuwa. To saboda haka ishiriniya in ana ganin a baiti goma goma, to duk kwana 3 za a yi harafi ɗaya. Amma dai sharaɗi sai dai an haddace baitukan za a dinga, tunda an rage biyar biyar. Za a dinga haddacewa, to sai a idan lugga ake so a samu, a san luggar kuma a ƙare da zauƙin annabi. Alikitu, Bagadadi ya ce na ratayu bi hablin, da igiya, min mada'i Ahmada, ta yaban manzan Allah. Ni igiyar da na riƙe igiyar yaban manzan Allah. Amintu bihi, na aminta da sababin manzan Allah, min hadisati tanakkudi, daga duk abubuwan ɓacin rai da damuwa a rayuwa. To na riƙe ban manzan Allah, ni na wuce su kawai. Eh, ba bakin ciki a rayuwata. Wa fustu, na tsira, minan nirani, daga samun wuta, zati tawaqqudi, ma'abociyar ruruwa da huruwa. Najatiya, tsirana, fi madahil habibi Muhammad, wallahi yana cikin yaban manzan Allah. Raja'i, fatan da nake yi, afuwan, samun afuwar Allah, wa fauzun, da samun rabo daga Allah, wa ridwanu, da samun yardar Allah, biyi, albarkan manzan Allah. Ba dan aiki na ba, la yadkhulu ahadun minkum amalahul jannat. Manzan Allah, sahabbai suka ce walau anta, ce walau ana. Kar wani ya ce aikin ka ne zai kai ka aljanna, ce ni ƙarya yake. Annabi Muhammad ya ce ba aikin wanda zai kai shi aljanna. In za ka yi sallah, sai ka tun da aka haife ka kana sallah, in Allah ya ga dama sai sa ka auta. Kuma adalcin Allah ne, ka gama kafircin, in ya ga dama kuma ya sa ka aljanna. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa bi fa yazuqa lahu aljanna, fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhulaha, wa fa ya'malu bi ahli an-nari fa yadkhulaha. Adalcin Allah ne kai ka inda ya ga dama. Shi yasa annabi sai ce da sahabbai, to ku gaya musu aikin wani ba zai kai shi aljanna ba. Sahabbai suka ce walau anta ya rasulullahi, kai ma aikin ka zai ce walau ana, ni ma aiki na ba zai kai ni ba. Saboda ka waye zai tunzura ka ce ai sallar da kake ita ma za ka yi tawassuli Allah ya karɓa. Sallar da Allah ya ce Allah ba zai dube ta ba. Wa Allah yake duba? Annabi Muhammadu. Shi kadai ne ka je wa Allah da shi, Allah ba zai kore ka ba. Wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Kai kadai ne in aka je wa Allah, Allah baya a'a. Sai ne to ni na tanadi ƙaunarka da soyayyarka sababin afuwa da rabo da yardar Allah, albarkacin ka ya rasulullahi. Aminu, wannan babu ko harafin zai bayani akan wasu mu'ujizozi da irhasatu da Allah ya ba manzon Allah ya. Me yasa ya ce zai nemi yardar Allah albarkacin manzon Allah? Baraka ji. Yace aminul liwayin lahi, shi manzon Allah fa amintacce ne daga wahayin Allah, amintacce ne da wahayin Allah, lil wasali, zuwa sadar da wahayi zuwa ga halitta. Ba dan annabi ya ce Allah ya aiko shi da wasan yadda ake komai ba. Shi shine jakadan Allah. Ba Allah bai san kowa ba, ko bai ce da kowa komai ba, annabi ya faɗa wa annabi ya gaya mana. Saboda duk wanda ya samu wata shari'a to daga annabi ya same ta. Mustafa, kai ne zaɓaɓɓen Allah, habiban kuma zaɓaɓ, wato masoyi, habahullahu, wanda Allah ya bashi biljudi, baiwa, walwafa, ya bashi cikawa da alƙawari, kamar yadda muka ji za hadisin Muslim. Koma alƙawari muka yi da su ba za mu saba ba, tashi ka fita, yau ne ranar da muka yi alƙawari, ce a tashi a fita, ba za mu saba ba. To Allah ya bashi cikawa da alƙawari. Safiyu Manzon Allah tsaftatacce ne, tsarkakakke ne. Qad safa ba'inul khalqi alaihi, duk abin da ya ɓuya a zuciyar halitta annabi yana kallon sa. Kana zuwa gabansa, duk abin da ya faru da kai annabi sai ya gaya maka. Lokacin da Abu Sufyan aka fito ɗin nan a fatau Makkata ɗin nan da aka yi, yanzu yake cewa ai shi yana so a ƙyale shi, a yi kaza, a yi kaza. Sai manzo Allah ce, to ya za ka yi da kuɗin da ka ɓoye a ɗakinka a ƙarƙashin shimfiɗarka, ka ce in ka mutu a ba 'ya'yanka? Sai sun koyar da kai kawai, ce yanzu har wannan ma ka sani. Da daddare zai fito, sai ya tashi matarsa ya ce ga dinare kaza suka yi haƙa ƙarƙashin gado ko ƙarƙashin mashimfiɗi suka binne. Ya ce kar ki buɗe nan gurin sai in kin ji labarin na mutu. In na mutu to na 'ya'yana ne. Duk sai an gama komai sannan ki fito da shi, in kuma na dawo shi kenan. Annabi ce, to ya za ka yi da wannan kuɗin? Sai sun kuyi da kai, ce har wannan ma ka sani. Saboda duk abin da ke cikin kirazan halitta annabi yana ganin sa kawai, yana baka labarin abin da ka ɓoye a cikin gidanka fa. Nabiyin annabi ne da nasha ya taso baina Zamzama wasafa, tsakanin dutsen Safa da rijiyar Zamzam. Da rijiyar Zamzam din ai a nan bakin wajen Hijir Ismail, daidai kusan inda makamin Ibrahim yake, a nan asalin jijiyar aka ce ruwan yake. Wasu kuma suka ce a'a, daga dutsen Safa inda wannan milainin ahdaraini, wannan kwarin nan ne inda asalin rijiyar Zamzam ɗin ta bullo. To shi manzo Allah a wannan gurin fa ya rayu, a nan gurin ya rayu. Lokacin rayuwarsa fada'at lahu bisharqi wal garbi kuldanu, ana haifarsa sai bangon gabas da bangon yamma duniya ta kauraye da haske, dan ko ina ya ɗauki haske, saboda nurul huda ya bayyana, hasken haske ya zo, sai gari ya ɗauki haske. Biyin halla saubul muzni, ana haifarsa ba sai girgije ya zubar da ruwa ba, saba'an ya dinga zuba har kwana 7 bigaisihi, saboda a taimakon manzon Allah da aka nema, yu'allu bihi muzkana iblan wa yunhalu. Shi na wanda albaza zai fara, ana haifarsa Abu Talib fa ɗauko shi yayi, ya zo da shi gindin Ka'aba, ya jingina jikinsa da jikin Ka'aba, ya ce Allah dan wannan ɗan ka ba mu ruwa. Bai san Muhammadu Rasulullahi ba ne, bai sauke shi sai da ruwa ya jika su. Kai yanzu wani ya ce wai kakka ce ai maka dan Annabi Muhammadu. Wannan fa bai fa san Annabi Muhammadu ba ne, bai san Rasulullahi ba ne. Dan sa Allah ba mu ruwa. Ana cikin fari ya lassaka jikin Annabi da Ka'aba, ya ce Allah dan sa ba mu ruwa. Ba a sauke Annabi sai da ruwa ya jika su. Ya ce kuma saba'an bigaisihi, an nemi shayarwa da shi kwana 7 aka yi ana ruwan, ruwan bai ɗauke ba. Yana masallaci, wannan fa yayi ne yana halin ƙuruciya ran da aka haife shi. Sai gashi bayan ya girma an yi annabta ta zo, har an je Madina, ana kan mimbari ana huɗuba ranar Juma'a, sai wani mutum ya girko, ya Rasulullahi, halakatul umma, halakatul mawashi, wanqata as-subul, hanya ta yanke ya Rasulullahi, mutane suna cikin bala'i, shuka ta mutu, an yi kaza, an yi kaza, ruwa muke buƙata ya Rasulullahi. Manzo Allah yana kan mimbari kawai sai ya Ubangiji, ya Ubangiji ka ba mu ruwa. Da ya ɗaga hannunsa yana addu'a sai da aka ga hasken ƙarƙashin hannun manzon Allah. Ya Ubangiji ka ba mu ruwa, ya Ubangiji ka ba mu ruwa. Bai sauke hannunsa ba sai da ruwa ya jika waɗanda suke cikin masallacin, saboda a lokacin zarbar dabino aka yi rufin masallaci da ita. Sai ga ruwa fa a jike, kowa ya koma gida, kuma ruwan bai tsaya ba sai da aka kwan 7 ana. Mu kwaran nan da aka yi awa 2 ko ana 3 ana ruwan, har yanzu muna cikin raɗaɗin ruwa. To su kwana 7 aka yi ana ruwan, sai da sati ya kewayo manzo Allah ya fito masallaci, shine ce falan mashtukil idrara jalla bi gausihi. Da kwana 7 tai ruwan yayyawa ya zama kuma azaba, sai aka ƙara garzuwa wajen kashifin gummati, a sha ana neman taimakon Annabi Muhammadu. Sai ya ƙara cewa ya Rasulullahi, ruwa ya yi yawa, Hanyoyi sun datse, gidaje suna rushewa, ana gidaje suna tafiya, dabbobi suna mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ce hawalaina wala alaina, hawalaina wala alaina. Shikenan sai girgijen, sai sama ta yi tarwai, rana ta fito, girgijen ya ƙare. Ka ji ne kun fa yakunu ta Allah. Kaga an nemi taimakon annabi yana halin ƙuruciya, an nema albarkarsa Allah ya yi. Yanzu kuma bayan annabta an ce masa ana buƙata an zo gunsa. Wai sahabban ba san Allah ba ne? Su ba san Allah ba dama? To ai aka saka gurin manzon Allah. Me yasa ba su tsaya gurin Allah? Me yasa ba tafi Ka'aba ba? Me yasa ba tsaya su roƙi Allah ya ba su ba? Kawai ga annabi Muhammadu. Sai aka zo gurin sa kawai. Shi ne wanda in ya ce Allah ya Allah yake yi. Wa ajlal ladzi yatgha fujura bi aifihi, sai kuma ya fitar da duk waɗanda suka yi masa ɗagawa, suka yi fajirci da sababin aiko manzan Allah bisa fajircinsu, kamar yadda muka yi mutanen Makka ɗin nan yanzu muke karantawa. Nama sharafa, annabi sai dinga samun ɗaukaka bisa ɗaukaka fil khalqi, a cikin halitta, min qabli ba'sihi, tun kan a aiko annabi Allah ya ɗaukaka manzan Allah, tun kan aiko shi Allah yake ɗaukaka shi. Wa kam hatafat bil ba'si jinnun wa kuhanu, tun kan a haife shi bokaye da aljanu suke ba da labarin faɗan Abdullahi zai bayyana. Laqad qaruba wiladata adnana, haihuwar ɗan Adnana ta matso. Aljanu aka ji suna ba da labarin nan, bokaye suna ba da labari, har bubizanu suka faɗi cewa fa ga annabin nan zai bayyana. Bashairuhu, kaga bisharorin manzan Allah bi qurbihi, da zuwan kusacin bayyanar manzan Allah, fil hafi qaini, a mahudar rana da mafaɗarta, ta dukku masarratin awali birhabihi, tana ƙwanƙwasar farin ciki na masu ɗaukaka da a farfajiyar manzan Allah. Kai yanzu za ka ce wani ya tura murna kake ba, yanzu ba ga ka gurin maulidin manzan Allah ba. Daga sanda aka ce watan haihuwar annabi ya zo, sai farin ciki ya game masu soyayya da wanda Allah ya azurta da albarka, suna ta murna, manzon Allah ya kusa bayyana, annabi ya kusa bayyana. Wa fiha hutufun, haihuwar annabi sai ta zamanto halaka lirrajimi wa hizbihi, ga waɗanda suke shaidanu da shaidan da dangoginsa. Sanda aka haifi annabi, duk maƙiyin annabi baƙin ciki yake, duk Yahudawa da nasara baƙin ciki suke an haifi annabi. Har da yahudan nan ran da aka haifi annabi ya shigo gidansu manzon Allah ya ce wallahi ya ga tauraruwar Surayya ta yi kayo sujada ko ba ta gaida wani in ba annabin Allah ba. Lallai yau annabi ya jawa a cikin duniyar nan. Sai tashi yana kewaya gida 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 har ya shigo gidansu manzon Allah. Yana ganin sai ya ce wallahi shi ne. Aka miƙo masa manzon Allah, annabi ne masa murmushi yana dariya, ya ɗauki manzon Allah a zanin goyo. Yana ganin sai ce wallahi shine mulkin Kisra da Kaisar da waye ya ƙare, wutan Farisa ta mutu, gumakan Lata da Uzza kun zo ƙarshe. Baƙin ciki sai ya saki manzon Allah. Yana nufin ya salwantar da rayuwar annabi. Allah ce da Jibril in ya taɓa ƙasa na shafe ka daga cikin mala'iku. Jibril ya tare manzon Allah. Tun a wannan daren aka fara nuna masa ƙiyayya. Dan yau wani ya ce shi baya farin ciki da maulidin annabi har ka damu. Yana da magabata, yana da magabata, kai ma kana da magabata. Annabawan da Allah ya aiko su wa Amina maraba, su yi mata murna, su ne magabatanka. Ba annabin da bai zo ba. To kai yanzu dan maulidin ya zo kayi murna, kana da magabata, shi ma yana da magabata. Kowa ya zauna a inda yake. Sadaka Bagadadi ya ce ai halaka ce haihuwar manzan Allah ga waɗansu ke azzalumai, wato Iblisa da dangoginsa. Na'a mulku Kisra, zuwan annabi ya tafiyar da mulkin Kisra. Hamlu Aminatin bihi, samun cikin na na Amina, samun cikin na na Amina ya tafiyar da mulkin Kisra da Kaisaru. Wa shuqqa lahu fi lailatul wada'i iwanu, a ranar haihuwarsa ne aka tsaga katangar Kisra, aka daddara ta, ta kece ta faɗi. Wa aqbalatil amlak, sai ga mala'iku sun danno ɗakin na na Amina.
Tad'u bi rifqihi, suna addu'a, suna kira da zuwa maraba, san da zuwa ya rasulullahi, can da zuwa ya nabiyyin rahamati, can da zuwa ya nabiyyin ummati. Kowanne mala'ika da irin kirarin da yake manzon Allah. Ilayhim, suna zuwa likai yahazuna bihi minhu bi nab'ihi, mala'ikun sun zo ne neman albarkar manzon Allah. Suka zo aka lulluɓe manzon Allah. Waya hanuna qauman ya taduna bi shar'ihi, suna yi wa mutanen gidansu manzon Allah murna wanda za su samu shari'a da ainihin shari'ar manzon Allah. Naqalna min al-akhbari, mun samu a labarai a cikin hadisai, annabi wada'ihi, ranar haihuwar manzon Allah, adaat lahu bin nur Busra wa Kan'ana, sai da katangar Kisra da katangar Farisa aka hango su daga garin Makka. Wa tadallat zuhurun nujumu ilayhi fa adaa'at bi daw'iha al-arja'u.
يا ربنا وسلم على من وللخلق رحمة وشفاء.
Sanda aka haife shi sai da katangar Kisra daga Makka ake hango ta. Wa tadallat zuhurun nujumu ilayhi, saurari suka yo ƙasa, duniya ta haske, kai daga ji ka san wani abu ya faru. To kai ma haka kake ai. Da ranar maulidin manzo Allah ta zo, ai kowa gani yake cewa gari ya canja, gari ya ɗauka. Kana nan ne zaka ji ana faɗa ma manzo Allah, kana jin daɗi. To kar ka yadda ana faɗin annabi kana jin baƙin ciki, wallahi zaka koma babu imani tsakaninka da Allah. Ko maƙiyinka ne in ya faɗi annabi, sakan masa fuska kai dariya, saboda ya faɗi wanda da kai da shi kuke ƙauna. Ibn Taymiyyah ya ce me laifin mutumin da ya zauna zai faɗi darajar manzon Allah, zai faɗi alherin da Allah ya bawa al'ummar manzon Allah, ya ce da zimman maulidin annabi, ya ce wallahi sai Allah ya bashi lada. Ibn Taymiyyah fa, me yasa sai maulidin annabi zaka dinga bakin ciki kai? Yayi daidai watan haihuwar annabi kai ya zama watan bakin cikin ka? La hawla wala quwwata illa billah. Anya anya ka tuhumi imaninka. Tanazza, annabi ya tsarkaka an shainin nifasi. To kaga habban ma bacci goma ba, gashi lokacin ya ƙure, ai lokacin yayi. To ai wannan baitin sai a bashi. Manzo Allah ya tsarkaka an shainin nifasi, lokacin da aka haife shi daga dattin nan na jinin haihuwa. Shi babu wannan jinin dattin haihuwa, babu shi. Bi jahihi, saboda alfarmarsa abun Allah, babu wannan jinin da ake haihuwa ban da shi. Wa an suqilan fil hamli, an girmama annabi da cewa ba ta taɓa jin tayi ciki da shi ba, ko nauyi irin yadda mata suke ji ba ta taɓa ji ba na Aminatu. Haw fashtibahihi, dan kada a ce annabi yana kama da wani. Da mace ta samu ciki sai an kai ta wajen likita, sai an kai ta an yi wannan awon, sai an kai ta an yi wannan, sai an yi wannan, har ranar da za a haihu, banda rasulullahi. Fa kullu nabiyyin, duk wani annabin Allah da ka sani, lam yudahihu faharuhu, baya taɓa gogayyan matsayi da manzon Allah. Na'am, haka yake. Ja'a mahtunan, ya zo da kubulo, ya zo da kubulo. Hitanu ilahihi, kubunan fa na Allah, kubunan Allah. Likai la yarahu hina yutanu insanu, dan kada ma wani a cikin mutane ya ga al'auran manzon Allah. Kada wani, Allah ya tsaraita, ya rufe manzon Allah, kar ma wani ya gani. Ba wanda ya ga ya aka haife shi, ba wanda ya ga yadda ya zo, ba wanda ya masa wanka, ba wanda ya sa masa kwalli, ba wanda ya yanke masa cibiya. A tsaftace, a wanke da kwalli da kaciyarsa aka haifi annabi Muhammadu. Yana ƙanshi kuma yana mai sujada ga Allah, ya kuma ɗago kansa yana gaida ubangijinsa. Abu Talib ya ce sanda aka haife ka na ga kana wasa, kana murmushi, kana, ya ce wata ne ke min wasa, wata ne ke ɗauke min kewa, irin abin da ake ɗauke wa yara kewa ko, ya ce to ni wata ne suke ɗauke, yake ɗauke min kewa. Allah ka ba mu albarka annabi. Wanda Allah ya haramta wa jin daɗin irin wannan fa ya tuhumi imaninsa wallahi. A ce ana faɗin manzo Allah baka jin daɗi, to me za a faɗa kai a rayuwarka kai farin ciki? In dai za ka ji an kira sunan manzo Allah baka yi murna ba.
Zai gaya mana abubuwa da yawa na irhasat nan, yana faɗan kamar haihuwar manzon Allah ne. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ƙare mu da ganin girman manzon Allah, cika zuciyarmu da shauƙin annabi, Allah ya jarrabe mu da soyayyar manzon Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما
liqa al-khatim.
ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.